Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa channel ɗin Tamim Tech Tube. Tamim Tech Tube, a yau za mu nuna muku software waɗanda ya dace mutum ya yi video editing da su guda uku. Na farko akwai Power Director. Ita Power Director software ce, ko in ce application ne wanda zai taimaka maka a Android ɗinka. Kamar misali kana so ka video editing, kamar cire chroma key, kamar editing na 'yan comedians haka, ko yansu dan short films da sauransu, to za ta taimaka ma. Sannan tana cire 4K video. Sannan a Power Director ta ƙunshi abubuwa waɗanda sai dai ka yi amfani da su. Za mu ɗora ta ita ma after, saboda yawanci lakcocin namu na yanzu muna yi ne akan KineMaster. To after KineMaster, the next lecture da zamu yi shine zamu yi akan Power Director. Power Director za mu nuna muku yadda ake amfani da ita da irin abubuwan da ta ƙunsa da sauransu. Sannan na biyu akwai InShot. Ita InShot software ce wacce ita ba kamar su Power Director ba ce gaskiya. Ita ba ta cire chroma key, ba ta wa'insu abubuwa, amma kuma a ɓangaren editing na bidiyo haka wanda za ka ɗauka kamar a matsayinka na masu yin comedy, short film da sauransu, to ita kuma ta fi facilities akan Power Director. To saboda haka ita ma za mu ɗora ta after za mu fara da InShot, daga nan mu zo Power Director, sannan mu dawo uwa uba KineMaster. Sannan na uku akwai KineMaster. Ita KineMaster software ce wacce ta ƙunshi komai. Za ka iya video editing na films kamar comedy, da tana kuma cire 4K video, bidiyon da yake da muguwar clear mai nisan zango. Ita KineMaster ta ƙunshi abubuwan da ba kowa ne.